Ciki da raino. Wata take cewa wai cikin ya fi wahala ne ko rainon?
Ko renon. Wai.
Ta ce ita wallahi ba ta gane, har ruɗewa take.
Kowanne sai an shiga ajinsa tukunna.
To da ke Allah ya ba ta wannan aikin, sai ya ce to wani ya ɗauki ɗawainiyarta, kafala. Ya ɗauki komai, ya ci da ita, ya sha da ita, ya tufatantar da ita, kuma ya lura da ita. Abin da ake so wancan assignment ɗin shine manufar da Allah ya halicce ta. Daga cikin manyan manufofin sai aka ce mata to wannan kuma da aka saka zai lura da ke, ya fita ya faɗa da duniya a kanki don ya samo me za ku ci. Wani ma zai fita yaki halal yaki haram. To ke kuma abin da zaki, ki ba shi cin hanci na biyayya, ki ba shi cin hanci na sauko da shi idan waje an tunzuro shi. Kawai abin da ake so kenan. Aka ce sai Allah subhanahu wataala ya kuma relieving ɗinsu, ya kuma cewa duk wahalar da namiji zai na jihadi ne, na menene, duka activities na addini. Sai aka ce ita idan ta yi sallata guda biyar kuma ta kiyaye sha'air na addini wannan, ta bi mijinta, za ta shiga aljanna ubangijinta. Har ake cewa mu yanzu wani makaho ya zo ya tambaya annabi ya ce idan na zo zan iya yin sallah a gida? Zan iya yin sallah a gida? Sai ya ce idan, sai ma'aiki ya ba shi dama yake cewa eh, saboda makaho ne ya ce hanyar kuma da wahala. To har ya tafi sai ma'aiki sallallahu alaihi wasallama yake tambaye shi, kana jiyo kiran sallah? Ya ce eh, ina jin kiran sallah. Sai ya ce mashi to ka zo masallaci. Ma'ana su kuma mata sai aka ce musu su yi sallar ma a ɗakin mazajensu ta fi lada. Duk da lokacin limamin shine annabi, masallacin shine na annabi. Ma'ana daidai da ayyukan shari'a sai Allah ya taƙaice musu su domin su mai da hankali akan wancan ɗan ƙaramin aikin da Allah ya ba su na raino da biyayya da kuma kyautatawa mazajensu.